Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Barira tana sa rai daɗi ya zo, tana tunanin yadda fatar jikinta zai fara canzawa, sai kuma a rabo ta da gidan a kawo ta nan saboda rashin imani. Idan sun zauna da ita a gidan, me zai rage su da shi? Ta tambayi kanta, ta ƙara jan tsaki ta ce, na lura ma ƙyamata kawai suke ji, shi yasa ba za su iya zama da ni ba. To, ai arziki nufin Allah ne, shi yasa nake son naira. Domin na horu wajen kauda duk wata damuwa. Ita ma Hajiya Samihar ai ba kuɗinta ba ne, da kuɗin mijinta take takama. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ka ji rashin tsoron Allah da son zuciya ƙiri-ƙiri, Barira wai ta ji haushin Hajiya Samiha, saboda kawai ta rabota da gidanta, bayan duk a cikin irin taimakon da take sanya mata ne. Anya, Barira tana da hankali kuwa? Ni a ganina ko a wuta ta yi mata masauki bai kamata ta yi saurin jin haushinta ba, idan aka yi la'akari da irin halarcin da ta yi mata. Wai shin ma Barira wace irin mace ce ita? Wani irin hali da zuciya ne gare ta? To mu dai je zuwa da sannu labari zai fayyace muku komai. Ta ɓangaren Dr. SS Daura kuwa asibiti ta wuce, ta ɗan duba marasa lafiyan da suke ƙarƙashinta, sannan ta ɗauki Dr. Zainab a mota suka fice kai tsaye banki suka wuce. Ta fitar da kuɗi har ₦150,000 cif. Sannan suka nufi kasuwa ta sayo wa Barira gado da katifa da ledar tsakar ɗaki, risho da tukwane da buhun shinkafa da sauran tarkacen girki da 'yan kwanuka kaɗan. A cikin kuɗin nan da ta cira, ko ƙwandala ba ta rago ba, mota guda aka yi ma kayan zuwa gidan Barira. Take ita kanta Dr. Zainab abin ya bata mamaki. Kallon Dr. SS Daura kawai take yi tana yaba jarumtarta. Ganin waɗannan kayan ne kawai suka fatattaki haushin da Barira take ji na Dr. Samiha. Ita kanta ta yi matuƙar mamakin ganin kayan. Jinjina kai kawai ta yi tana lissafo Dr. Samiha a cikin matan aljanna. Duk da zuciyar tana gaya mata cewa Dr. Samiha sa'ar miji kawai ta yi, domin dai tunaninta tana ganin shi ne ya ba ta kuɗin da ta mata wannan hidimar. Sai dai shi ma tana ganin ya yi sa'ar mata wacce ba muguwa ba ce, don da wata ce ko da ya ba ta kuɗin ba lallai ba ne ta saya mata komai. Gaskiya Hajiya Samiha tana da tsananin kirki, da tsayawa ma a faɗa a ganin Barira ɓata lokaci ne. Kaji Barira nan da nan ta yanke wa kanta hukuncin cewa Alhaji Ma'aruf ne ya ba da kuɗin da aka yi mata waɗannan siyayyan. Mutumin da ko hidimar gidansa ma baya yi balle hidimar wata Barira wacce ma tun da ya fita ya manta da batunta. To ko Najuwa da take zama a gidan ma mantawa yake yi da ita.
Don sai su dawo hutu su ma gama su koma, bai fi sau biyu zai ganta ba. Duk wani ƙoƙari na Samiha ne, ba ta jin aljihunta. Hidima idan ta taso ba ta jiran sa, za ta yi abinta ko labari ma ba zai ji ba. Don haka Barira, tunaninki ya gaya maki ƙarya. Abin da kike zato ba haka ba ne. Ƙwandalar Ma'aruf babu a wannan sayayyar. Hasali ma ya manta da batunki. Dr. Samiha da Dr. Zainab ba su bar gidan ba sai da Barira ta gama gyara ko'ina, waje ya yi kyau sosai, sannan suka tafi. A mota ne Dr. Zainab ta dubi Dr. SS Daura ta ce da ita, "Dr. Samiha, halayenki suna bani sha'awa, wani lokaci kuma suna bani mamaki." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce da ita, "Ban fahimce ki ba." Ta ɗan kaɗa kai ta ce da ita, "Ina nufin kina da saurin yarda da mutane tare da basu amana, ko da baki san mutum ba, da zaran kin zauna da shi sai na ga kin yi saurin amince masa tare da janyo shi a jikinki sosai tamkar jinin ku ɗaya." Ta yi ɗan murmushi ta ce da ita, "Zi kenan. Wannan ba halina ba ne ni kaɗai, halin duk jama'ar gidanmu ne. Saurin yarda tare da zama da mutum da zuciya ɗaya, saboda zuciyarmu a wanke take fes, shi yasa muke ganin kowa ma hakan yake." Dr. Zainab ta kaɗa kai ta ce, "Yana da kyau hakan, amma me yasa kika yi wannan maganar?" Ta jijjiga kai ta ce da ita, "Kawai dai na ga yadda nan da nan ne kika ɗauki wannan Barirar tamkar kun shekara tare. Kin ja ta a jikinki da yawa, kin ba ta gidan zama. Ga wannan sayayyar da kika yi mata, ga 'yarta kuma da kike ɗawainiya da ita, kin mai da ita tamkar wata Ihsan. Alhanin baki san komai na game da rayuwarsu ba, ke dai kin yarda da su ne da zuciya ɗaya. A gaskiya kina da zuciyar imani, kina kuma da ƙarfin hali. Yadda al'amura suka canza yanzu, mutane suka gurɓace, taimako ya yi ƙaranci, gaskiya kina da ƙoƙari." Dr. SS Daura ta murmushi ta ce da ita, "Dr. Z, ita rayuwa aba ce mai sauƙi ga wanda ya ɗauke ta da sauƙin. Ko ɗar ban ji ba don na taimaka wa Barira, ban kuma taɓa jin wani mungun tunani a game da su ba. Ni dai haka nan na ji ina sha'awar na taimaka musu. Ina jin na ji wa a raina tamkar ni na haife ta. Zamanta tare da mu kuma ta kawo ci gaban farin cikin Ihsan da ni kaina. Don tana cire min tunanin rashin ƙara haihuwar da ban yi ba. Bugu da ƙari kuma ina kwaɗayin samun lada wajen Ubangiji. Don duk wadda ya ma wani sutura shi ma Allah zai yi masa. Kuma halin gidanmu ne taimako da nuna tausayi ga na ƙasa da mu. Don haka don na sakarwa Barira da na ji wa jiki na yi musu hidima, duk wannan ba wani abu ba ne. Dacewa nake nema a wajen Allah." Dr. Zainab ta nisa ta ce da ita, "To, Allah ya sa mu dacen ya kuma saka maki da alkhairi." Ta amsa da cewa amin. Mintuna kusan 4 babu wanda ya magana. Kafin Dr. Zainab ne ta ce, "Dr. SS Daura, wai shin yaya kike ganin halayen mai gidan naki a game da matan da yake nema?" Ta yi ɗan gyaran murya ta ce, "Dr. Z, sai dai na ce alhamdulillahi, domin Ma'aruf ya tuba ya daina, hakan ya sa na ƙara yarda da maganganunki na baya. Hakika Ma'aruf bai daɗe da fara wannan harkan ba, kuma sakacina ne da ba ni da lokacinsa da zan je na dinga yi masa rakiya ƙasashen waje da kuma rashin damuwa da shi a kowane lokaci. Amma yanzu na dage koyaushe ina ƙoƙarin biya masa buƙatarsa. Ƙasashen waje kuma ba na yarda ya wuce mako ɗaya yake dawowa. To a gaskiya na ga canji sosai. A yanzu kullum yana riƙe da tasbaha yana lazumi. Iya bincike na, na kasa kama shi da irin makamancin laifin, har ma na daina ma binciken kwata-kwata, na kuma daina zarginsa. Komai lafiya lau, na samu nutsuwar zuciyata sosai." Kallanta kawai Dr. Z ta yi take tana tausaya mata. Ta tambayi kanta shin ya za ta yi ta gaya mata cewar har yanzu Alhaji Ma'aruf yana neman mata? Ya za a yi ta gaya mata cewa yana fita da wata maƙociyarta ma'aikaciyar banki wacce bata fi wata 3 da tarewa a unguwarsu ba? Abin takaicin kuma wai sunanta Abigail. Sau biyu ta taɓa ganin motarsa a ƙofar gidan Abigail. Ta san ya santa amma bai san gidanta ne Kusa da na Abigail ɗin ba, don haka ta ɗan yi bincikenta wanda ya tabbatar mata da cewa Alhaji Ma'aruf saurayin Abigail ne. Sun haɗu ne a bankin da aka maido ta aiki, wanda nan ne bankin da Ma'aruf ke yin ajiya. Soyayya suke kwasa sosai da Abigail, yana yi mata hidima sosai. Abigail irin kyawawan matan nan ne, fara ce tas, ba farin kanti ba, tana da jiki mai ɗaukar hankali, wanda da shi ne hankalin Ma'aruf ya faɗa soyayyarta. Wannan abu ya yi ma Dr. Zainab ciwo, ta tausaya wa ƙawarta ta, musamman ma da a yanzu ta ji irin kalaman da take fitarwa daga bakinta. Kin yi shiru Zi, ina ta zuba. Ta yi ɗan murmushin ƙarfin hali ta ce da ita, murna kawai nake taya ki Samiha, Allah ya ƙara shirya shi, amma dai ki ci gaba da addu'a. Ta ce muna nan muna yin addu'a babu dare babu rana, haka ake so. Allah ya taimake mu ya ƙara shiryar mana da su. Amin dai Zi. Ai na yarda idan ka ga mutum ya ce ba zai iya abu ba ko ba zai yiwu ba, abin bai same shi ba ne. Don da a lokacin ina ganiyar ƙuruciyata, gani nake yi duk ranar da na fahimci mijina yana neman mata, mutuwa kawai zan yi saboda tsananin kishi da tashin hankali. Sai gashi hakan ta kasance tare da ni, amma Allah ya sa min dangana. Haka rayuwa take, ai ƙaddara ce, amma kada Allah ya haɗa mu da muguwar ƙaddara. Amin. Haka suka ci gaba da tafiya har ƙofar gida, ta ajiye Dr. Zainab game da yi mata godiya, da fatan sai sun haɗu gobe a asibiti. Sannan ta tafi a yayin da Dr. Zainab ta biyo motarta da kallo tana ƙara tausaya mata. Haƙiƙa Alhaji Ma'aruf yana yaudararta, yana kuma cin amanarta. Mace kamar Dr. Samiha kuwa mai tsarkakakkiyar zuciya bai cancanci ya yi mata hakan ba. A hankali ta mai da kallonta ga ƙofar gidan Abigail, tana gun aiki, gidan a kulle yake. A sanyaye ta juyo ta shige gidanta, zuciyarta babu daɗi, tana kuma bijiro mata da irin yabon da Dr. SS Daura take yi wa mijin nata. Ihsan da Najwa karatu ya ɗau zafi domin sun fara ɗaukar jarabawar fita daga makaranta. Ita kanta Najwan da bata damu da karatun ba, wannan karan ta dage ƙwarai da gaske. Sun fara jarabawa da kwana 3 ranar ziyara ta zagayo, kusan har sun cire rai ma da zuwan momin tasu. Amma sai ga ta gab da za a tashi ita da Dr. Zainab daga gidan bikin 'yar wata ma'aikaciyarsu suke, dalilin makaransu kenan. Ta kama 'ya'yan nata duka ta rungume tana shakar ƙamshin jikinsu tare da tambayar su damuwarsu, domin ta ɗan firgita da ganin yadda suka rame. Ganin hakan yasa suka gaya mata ba abin da ke damun su sai karatu. Ba su daɗe da zuwa ba aka kaɗa tashi. Ta ajiye musu tarkacen da ta kawo musu a wurin. Tana shirin tafiya ta kamo hannun Najuwa tana fara'a ta ce da ita, "Af, 'yar momi, kada na yi mantuwa, albishirinki." Cikin fara'ar da ke ƙara yi mata kyau ta ce, "Goro fari ƙatoto momi." Ta yi murmushi ta ce da ita, "Mahaifiyarki Barira ta dawo, yanzu haka tana nan zaune a gidana da na ware mata cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya." Ras gaban Najuwa ya yi mummunar faɗuwa, kanta ya yi dum kamar an ɗora mata kaya. Cikin ƙarfin hali ta ƙirƙiro dariya, ta shiga murnar dole tana ba ta saƙon ta gaishe ta idan sun koma. Bayan tafiyarsu ne gaba ɗaya Najuwa ta ji tamkar an saɓule mata gwiwa, ta koma ta zauna akan kujerar da suka kawo masu Dr. SS Daura, ta zauna a wurin. Ihsan take ta sintirin kwasan kayansu zuwa hostel tare da wasu ƙananan ɗalibai. Ita kam Najuwa ji ta yi gaba ɗaya ta kasa murnar dawowar mahaifiyar tata. Me yasa ba za ta yi zamanta a can inda ta je ɗin ba? Tunanin Najuwa ɗaya ne, shin mahaifiyarta tana nan da wannan baƙin halin nata ko duniya ta sa ta ta canza? Ta yi addu'ar dai Allah ya sa dai ta canza halinta, don idan bata canza ba, bala'i da masifar da ta guda su za ta ƙara jefa ta. Ba za ta taɓa manta irin baƙar masifar da wahalar da take bata ba, tamkar ba ita ta tsuguna ta haife ta ba. Duk duniya ba ta da wanda take tsoro sama da mahaifiyarta, saboda har yau ba ta taɓa ganin mace masifaffiya muguwa irin mahaifiyarta ba. A wannan ranar wuni ta yi cikin damuwa, Har Ihsan sai da ta lura da hakan, amma da ta tambaye ta sai ta ce mata babu komai, zazzaɓi take ji, jikinta babu daɗi. Amma a zahiri dawowar Barira sam bai yi mata daɗi ba. Ta ɓangaren Barira kuwa, rayuwarta a gidan ta fara yi mata daɗi, domin ta lura da yadda sauran 'yan hayan gidan ke girmama ta. Kullum safe suna ƙoƙarin shigowa su gaishe ta, a dalilin suna ganin tana da daraja a wurin mai gidan, wato Hajiya Samiha, tunda suka ganta da kanta ma ta kawo ta, kuma jefi-jefi ta kan zo gidan ta duba Barira, wanda a da sam ba ta zuwa gidan. Ko kuɗin haya ne za a karɓa sai dai ta aiko wani mai suna Sadau ya amsa. Don haka kowa a cikinsu ke ƙoƙarin samun fada a wajen Barira. Ita kuma sai faɗin rai da girman kai ya tashi, saboda ta ƙara samun ɗaukaka a wajensu, har tana yi musu ƙaryar wai ai ita ƙanwar mahaifiyar Samihar ce. Wani lokaci har shara yi mata suke yi. Lallai kowa ya samu rana sai ya shanya. Masu hayan gidan suna da fahimtar juna, san ba sa faɗa kamar ba gidan haya ba. Fahimtar hakan da Barira ta yi abin bai yi mata daɗi ba, don a rayuwarta ta ƙi jininta ga ana zaman lafiya, gata da gulma da ƙananan maganganu da munafunci. To mai hali ai ba zai bar halinsa ba. A dalilin haka ne Barira ta fara haɗa gulma da munafunci a tsakaninsu. Duk wanda ya shigo gaishe ta sai ta soki sauran, ta yanko wata ƙarya ta faɗa ta ce ai wancan ne ya gaya mata. Gaba ɗaya ɗakinta ya zama dandalin gulma da munafunci. Duk jama'ar gidan kowa sai ya koma yana kallon ɗan uwansa a daƙile. Kowa jira yake a taɓa shi ya fashe ya faɗi abin da ke cikin ransa. Ranar wata Litinin ce wacce ta daidai da ranar da su Najuwa suka kammala jarabawa. Dr. SS Daura tana shirin zuwa makarantar ta ɗauko su. Barira ta yi sallama cike da fara'a ta amsa mata. A a a a, Barira ce a gidan namu? Cikin farin ciki ta ce da ita, ni ce Hajiya, sannu. Ta nemi guri ta zauna a yayin da take gaida Samihar. Ta amsa mata tana ƙoƙarin ware gyalen da za ta yafa. Unguwa za ki je ne Hajiya? Unguwa za ni, amma ba wata mai nisa ba ce. Idan za ki je, tashi mu je. Su Najuwa zan je in ɗauko a makaranta. Yau ranar farin ciki ne a gare mu, domin a yau ne suka kammala makaranta. Ita ma Najuwa na san za ta farin cikin ganinki. Barira ta shiga washe baki. Kwaɗayin sanyin esin motar Samiha da daɗin motar ya sa ta amince da yi mata rakiyar, ba wai don ta matsi da ta ga Najuwan ba. Dr. SS Daura na gaba tana baya har suka shiga motan. Sale mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fice. Ya lura da farin cikin da ke makale a fuskar Samiha, wanda ya san ba zai rasa nasaba da kammala makarantar 'ya'yan nata ba, domin dai shi kansa Salin ya san Najuwa tana matsayin 'ya ne a gidan nan. Idan ka yi la'akari da irin ɗaukakar da ta samu a cikin gidan, wanda bai taɓa mamakin hakan ba, tunda ya san halin uwar ɗakin tasa wajen karamci da halarci. Tafe suke, amma Barira ta faɗa duniyar tunani, ji take yi, ina ma da ita ce ta mallaki wannan rantsatsiyar motan. Sanyi ko ina, kai, hutuna da daɗi, me ya fi arziki daɗi ne a duniya. Hajiya Samiha ta katse mata tunaninta a yayin da ta ce da ita, Barira, sai na ga tamkar akwai abin da kike son ki gaya mini ko? Ta ɗan yi murmushi gami da muskutawa. A ladabce ta ce da ita, eh Hajiya, amma ina jin nauyi ne. Ta ce, nauyin me kuma? Ko menene ki gaya min? Ina ce ni ce, na ce duk abin da kike buƙata ki sanar da ni. Ba wata matsala ba ce ai, ki gaya min kawai. Barira ta ce, sanin haka ne ma ya sa na ce zan zo in same ki, tunda ni kam a yanzu ba ni da kowa a duniyar nan gaba ɗaya sai ke, ke ce uwata, ke ce ubana, ke ce gatana, don haka ke kaɗai zan iya gaya wa damuwata da kuma buƙatata. Dr. SS Daura ta ji daɗin maganganun Barira, don haka bata katse ta ba, ta ci gaba da cewa, dama Hajiya cewa na yi don Allah ki taimaka min, zaman banza ya ishe ni, ina buƙatar na fara yin wata 'yar sana'a ne domin samun na kaina, domin kuma ke ma na rage miki wahala, tunda kin ga ke kike ciyar da ni, ke kike shayar da ni, idan ko na ɗan fara sana'a zan iya ɗaukar nauyin kaina, sai abin da ya gagare ni.
Wannan ne zan iya neman taimakonki. Kin ga ai bai kamata a ce duk wata wahala na sakar miki ba ko? Ya kamata ni ma na ɗan taɓuka wani abu. Kalamanta sun yi tasiri a cikin zuciyar Samiha, ta kuma ƙara ganin hankalin Barira, domin duk abin da ta faɗa gaskiya ce. Tuntuni ya kamata a ce ta yi tunanin irin sana'ar da Barira za ta yi domin dogaro da kanta, tunda har ta ɗaukar wa kanta za ta taimake ta, to ya kamata ta samar mata sana'ar yi. Jin ta yi shiru ya sa Barira ta ɗan daburce ta shiga addu'ar Allah ya sa ba faɗa mata abin ya ɓata mata rai ba ne, don haka ta yi carab ta ce da ita, "Amma fa Hajiya, ina fatan magana ta ba ta ɓata miki rai ba. Hasali ma ni karamcinki a gare ni ba ƙaramin mamaki yake bani ba, domin ban taɓa ganin mace irinki ba a rayuwata. Don haka idan har kina ganin da takura, to ki bar shi kawai Hajiya, wallahi na gode." Dr. SS Daura ta murmushi ta ce, "Barira, ai babu komai, sauƙi fa kika neman mini, ni ma kuma na ga dacewar ki kama sana'ar, zaman banza bai yi daidai da ke ba, don haka babu komai, zan yi tunanin abin da ya kamata. Cike da murna da farin ciki, Barira ta shiga yi mata godiya tare da ci gaba da yabanta gami da ƙara gaya mata muhimmancinta a rayuwarta. Sun tadda daga Najuwa har Ihsan sun kammala komai, jiran ɗaukar su kawai suke yi. A lokacin da Najuwa ta ga Barira tare da Samiha, ba ƙaramin faɗuwar gaba ta yi ba. Samsam ba ta yi murnan ganin ta ba, amma saboda ba ta son Dr. Samiha ta fahimci komai, ya sa ta daure ta ruga da gudu ta rungume Barira tana faɗin, "Inna Barira." Ta sa hannu ta rungume kyakkyawar ɗiyar tata tana faɗin, "Najuwa ta, ashe muna da rabon ganawa." Nan da nan ta hau ƙwalla, dama ita hawaye baya yi mata wahala. Ita kam Najuwa iyakacin ƙoƙari ta yi domin ta ɗan matso ƙwallar, amma ta ƙi zuwa. Ihsan ta gaida Barira cike da fara'a ta amsa. A yayin da Najuwa ta saki Barira ta kamo hannun Dr. SS Daura cike da shagwaɓa ta ce da ita, "Momi, kin makara, baki zo da wuri ba, duk an watse." Dr. SS Daura ta yi murmushi ta ce, "Innarki ce ta tsayar da ni, a yi mini afuwa." Gaba ɗaya suka saka dariya sannan suka kwashi kayansu zuwa mota. Gaba ɗaya Najwa da Ihsan suna baya, a yayin da Barira ke gaba. Tun da suka fara tafiya, zuciyarta ke tunanin irin wannan matsanancin kyau da Najwa ta yi, tamkar 'yar wata shugaban ƙasa. Gaba ɗaya ta canza tamkar ba ita ba, ta zama babbar mace. Ta ɗan waiga ta ƙara kallonta, tana tunanin irin taushin fatar ta ta ji lokacin da ta rungume ta. Sai ka ce auduga, ta ƙara fari. Wannan da a wani wajen ta ganta, ai ba za ta taɓa gane ta ba. Lallai da a yanzu ne Najuwa za ta yi mata rana ba kamar da ba da take ganin babu wata rana da za ta yi mata, domin da a tunanin Barira wannan kyawun da 'yar tata ta yi da kuma zama da take yi a gidan masu kuɗi, dole ita ma ta yi ƙoƙarin samun mai kuɗi ta aura ko sa huta. Domin dai Najuwa ba za ta taɓa auren talaka ba, domin ajinta ya wuce haka a yanzu, ya kuma zama dole ta sami keɓewa da ita domin ta sanar da ita burinta a kanta a yanzu. Haka Barira ta yi ta tunane-tunane da sake-sake a cikin zuciyarta game da ɗiyar tata har suka isa gida. A cikin gidan ma Barira natsuwa ta yi tana kallon yadda Najuwa ta yi masifar sakewa a gidan, babu abin da ya dame ta. Abin ma da take yi a gidan ko Ihsan ba ta ga tana yi ba. Ta lura ta samu sakewa sosai. Babu wani abu mai suna damuwa a tattare da ita. Suturar kuwa da ta ga ta sa a wannan ranar abin mamaki ya bata. Ta tabbatar Najuwa ta goge da yawa, ta kuma samu canjin rayuwa wanda zai iya mantar da ita Barira ce mahaifiyarta. Tunanin hakan ne ya sa Barira ta ga lallai ya dace ta sami keɓewa da ɗiyar tata domin ta tunatar da ita abubuwa da dama da ta ga alamar ta manta da su. Amma hakan bai samu ba, domin tun da suka dawo gidan Najuwa tare da Ihsan take, su yi nan su yi can. Ƙarshe ma ficewa suka yi, wai direba zai kai su su je su sha ice cream. Duk da Dr. Samiha ta so su zauna su huta a gida, amma suka ƙi, suka yi ficewarsu, sun rabu da ganin gari. Ko sallama Najuwa bata yi da Barira ba, balle ma ta bi ta kanta.
Hakan ku ba ƙaramin ƙonawa Barira rai yayi ba, domin tana ganin yadda Najuwa ta bi Dr. SS Daura har ɗaki tana wani irin sangarta, amma ita haka ta wuce ta ko magana ma ba ta yi mata ba. Barira ta yi ƙwafa tana faɗi a ranta, "Zan dawo da ke kan hanya, domin bai kamata ki manta cewa ni ba na ɗaukar raini ba ko yaya yake kuwa. A domin kin fi kowa sani na, kin fi kowa sanin halina, har yanzu a hakan nake, ban canza ba, ba na jin kuma zan iya canzawa." Tur da zuciya, muguwar nama. Dr. SS Daura na fitowa daga ɗaki, Barira ta miƙe tsaye tana ɗan murmushi ta ce da ita, "Sannu Hajiya." Dr. Samiha ta ce, "Yauwa Barira, ya na ga kin tashi ne?" Ta kaɗa kai ta ce, "Ina son na koma gida ne domin na ga yamma ta yi." Ta zauna tana kallon ta ce, "To Barira, maganar da muka yi kuma idan na gama shawara zan neme ki, har gida zan same ki." Ta rusuna ta ce, "To Hajiya, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara arziki, ina kuma ƙara godiya akan kulawa da ‘'yata da kike yi, domin ga dukkanin alamu tana cikin kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Na gode." To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.